At-taghut yace ash-shaytanu da'i ila ibadati ghayrillah, shine duk wani shaytani wanda zai kira ka ka bauta wani wanda ba Allah ba, ya zama ɗagutu. Demokradiya ne, ɗagutu ce. Mai hukunci da ba da abin da Allah ya saukar ba, ɗagutu ne. Azzalimar gwamnati, azzalimin shugaba, shaiɗan wanda ake bauta masa yadda ɗagutai ne. To dole a nisance su. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yace wal anbiya'u ikhwa wa dinuhum wahid. Kaga su annabawa to 'yan uwa ne, addinin su kuma ɗaya ne, shine musulunci. Annabi Musa musulmi ne, Annabi Isa musulmi ne, Annabi Muhammadu musulmi ne. Ga nan cikin Qur'ani Allah ya tabbatar duk musulmai ne. Karanta Qur'ani zaka fahimci haka. In ka karanta cikin Suratul Ma'ida zaka samu su Annabi Musa duk musulmai ne, addinin su ɗaya ne, shine musulunci. Ba su bauta wa kowa ba sai Allah, shari'a ne kawai ta bambanta. Sai malam yake cewa ma huwa tauhidur rabb. To me ake nufi da kaɗaita ubangiji? Yace tauhiduhu bi af'alihi, shine kaɗaita shi da ayyukansa, kal khalqi, kamar halitta, wa tadbiri, da jujjuya al'amura. Kaga dare ya shigo, talaka ya zamto mai kuɗi, mai kuɗi ya zamto talaka, mara lafiya ya warke, mai ciki ta haifu. Wa ke yin wannan? Wa ghairihi ma, da ma wanda ba wannan ba, duk aikin Allah ne. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu, ubangijin talikai gaba ɗaya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, a cikin hadisi annabi ya ce wa Allah anta rabbus samawati wal ardi wa man fihin, yace kai ne ubangijin sammai da kasai da abin da ke tsakanin su. Wannan hadisi muttafaqun alai. Da haka yan uwa musulmai, wannan shi ake kira da tauhidur rububiyya, ka yadda cewa Allah cikin ayyukansa shi kadai yayi, ba mai bai da abokin tarayya. Yace to ma huwa tauhidul ilah, wanda ake cewa tauhidul uluhiyya? Yace huwa ifraduhu bil ibada, shine kadaita shi Allah da bauta, ka du'a'i, kamar addu'a, wa dhabhi, da yanka, wa nadhri, da bakance.